Shin wane girman azzakari ne matsakaici, madaidaici? Sannan kuma wane girma ne ƙarami sosai wanda ya kamata mutum ya nemi magani a kansa? Sannan wane girma ne mata suka fi buƙata? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ya kasance a bayaninmu wanda ya gabata, mun kawo rabe-raben mazakutar ɗa namiji, yanayin halitta na kowa da kuma yanda rabe-rabensu yake. To a yau insha Allah, kamar yadda wasu suka buƙata, shin wai wane irin girman azzakari ne madaidaici, ko kuma a'a wane yanayi ne in aka gan shi ya zamana shi ne wanda ya ƙanƙance, ma'ana ƙarami? Sannan kuma shin kowanne za ka iya gamsar da mace da shi, ko ko akwai wani nau'i wanda shi ne wanda ake so mutum ya zamana ya kasance da shi kafin ya iya biya wa iyali buƙata? To insha Allah waɗannan tambayoyi a taƙaice za mu yi ƙoƙari mu amsa su a cikin wannan bayani namu. To da farko dai masana suka ce girman azzakari wanda yake matsakaici, average kenan, wanda yake tsaka-tsakiya, shine wanda girmansa yake a lokacin da bai tashi ba, babu sha'awa, yana kwance kenan, girmansa yake inci 3.61 kafin ya tashi kenan. Sannan idan ya tashi yana kai inci 5.16. Wannan shine girman azzakari wanda yake tsaka-tsakiya, madaidaici kenan, shine girmansa kafin ya tashi yake inci 3.61, sannan bayan sha'awa ta zo ya miƙe yake kaiwa inci 5.16. To shi wannan da muka ji idan ya miƙe ga tsawonsa, to kuma faɗinsa fa, ya faɗinsa yake? Sai masana suka ce faɗinsa kafin ya tashi yana kai inci 3.66, idan kuma ya miƙe faɗinsa, ko kuma mu ce kaurinsa, yana kaiwa inci 4.59. Wannan shine kaurinsa, ina fata an fahimta. Kaurinsa idan ya miƙe yana kai inci 4.59, kafin kuma ya miƙe kaurinsa yana kaiwa inci 3.66. Sannan wane girman azzakari ne yake ɗan ƙarami wanda mutum ma ya kamata ya nemi magani a kansa, ko ko shi ne wanda za a ce yana da ƙaramin azzakari? Shi ne masana suka ce a lokacin da wannan azzakari bai tashi ba, girmansa yana ƙasa da inci 1.6 kafin ya miƙe, sannan bayan ya miƙe yana ƙasa da inci 3. Kafin ya miƙe inci 1.6, idan kuma ya miƙe yana kai ƙasa da inci 3. Wannan shine masana suka ce shine ƙaramin azzakari wanda yake ƙanƙanta. Ko da azzakarinka bai kai wannan lissafin da muka kawo ba, in dai za ka iya gamsar da mace, to wannan ya biya buƙata. Sannan tsakanin tsawo da kauri, mata me suka fi buƙata? Sai masana suka ce mata sun fi buƙatar azzakari wanda yake da kauri fiye da wanda yake da tsawo. A haka masana suka ce. To ala ayyi halin dai wannan shine a taƙaice bayani akan tsawo da girman azzakari wanda yake ƙarami da wanda yake madaidaici da kuma wanda mata suka fi buƙata. Sannan ga waɗanda azzakarinsu bai kai girman da muka kawo ko kauri ba, akwai fa'idar da muka kawo wacce take ƙara girma, tsawo da kauri. Za su iya jarraba wannan insha Allahu, kuma wannan fa'ida tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni ko su tuntuɓe mu ta lambar mu ta WhatsApp. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.